Kyawu na jarabta ta, littafi na 44. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Kyawu na jarabta ta. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ta daɗe a haka, sannan ta share fuskanta, ta ƙarasa gaban wayan Ammi da yar a ƙasa, ta tsuguna ta ɗauka. Wallahi wayan ya fashe. Fashewa da kuka ta yi sosai. Wani irin wai, wani irin mahaukaci ne Asad ɗin nan wai? Du'a ta ji muryan Dad ya kwala mata kira. Da sauri ta miƙe tana share fuskanta ta ce, "Na'am Dad, ina zuwa." A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura. Bayi ta shiga da sauri ta wanke fuskanta, ta sanyo tawul ta tsane fuskanta, but duk da haka ma idanuwanta sun nuna alaman ta yi kuka. Sannan ta fito daga bayin, har ta sa hannuwa za ta buɗe ƙofa ta fita. Hakanan kuma sai ta kasa fitan. Dawowa ɗakin ta yi, ta ja hijabinta da ke kan dadduma ta saka kawai dai, sannan ta fito ta sauka ƙasa tana ƙaƙalo murmushi ganin Dad a falo zaune kan kujeran shi, ga Sharif a gefen shi. Sai Ammi da ke zaune tana mai abun nan. Ganinta ya sa Dad ya ce, "Allah sarki yarinya, baiwan Allah, gashi na har idanuwanki sun yi ja, ya sa ki kuka ko?" Da sauri ta girgiza kai tana ƙarasowa gaban shi ta ce, "Gani Dad." Murmushi ya mata sosai, nuna mata kujeran gefen shi ce, "Zauna, I have something for you. Sharif, ɗauko min wata ‘yar jaka nan a ɗakina." Ami murmushi ta tana yankan abubuwan da take yi. Dad ya sake duban Du'a ya ce, "Ya Asad, wutan masifan da ke cikin shi yasa ya dawo kamar ma mahaukaci ma ko? Kin ga barin ma gidan ma ya ko ina ma ya je oho ya sani. Allah ma ya sa shi ma ba bakon garin ba ne, balle ma in damu in ce bai san inda zai tafi ba. Don gidansu ko ma ina ne ya je dole shi ya dawo, don ina da zuwa asibiti gobe." Fitowa Sharif ɗin yayi da jakan shi, bai ma san lokacin da Dad ɗin ya ɗauko jakan ba. Hannu Dad ya miƙa mai ya ce, "Ba ni ka gani Sharif, na ma matar ɗana kyauta." Bashi yayi, buɗewa Dad ɗin yayi, sannan ya ciro wani sabon MacBook a kwalin shi ya miƙa ma Du'a yana murmushi ya ce, "Ta da, it is yours, my pretty daughter in law." Murmushi sosai Du'a ta ce, "Dad la, oh my God. Dad yayi kyau, na gode, Allah ya saka." Ta kalli Ami ta tashi da sauri za ta yi wajenta. Da sauri Dad ya ce, "Ina zaki? Ai ba mu gama ba." Da sauri Du'a ta waigo ta kalle shi ta ce, "Zan je na nuna ma Ammi ne." Murmushi Ammi ta ce, "Koma ya gama baki sai ki zo mu gani yar Daddy." Dan murmushi Sharif ɗin ya abin shi ya wuce dining dan haɗa kofi. Sake buɗe jakan Daddy ya ciro wasu haɗaɗɗun bangles na zinari guda biyu ya ce, "Ga warwaron zinarin ki na kawo miki, sanya a hannunki mu gani." Da sauri ta mika ma Dad ɗin hannuwa tana murmushi, feeling so happy. A hankali Dad ɗin ya kama hannuwanta ya riƙe yana mamakin taushin fatanta, sannan ya saka mata warwarayen a hankali yana murmushi, shi ma yana kallon ta ya ce, "Haka nake son ki dinga murmushi kina farin ciki kullum, kar ki damu da Asad. Gani ga kuma amminki. We will never let you be alone." Tsabagen farin ciki bata ma tsaya ma ta yi godiya ba, ta tashi ta je wajen Ammi da ta gama yanka fruits din, ta nuna mata hannuwanta da kwalin MacBook din. Ta ce, "Ammi, kin ga abin da Dad ya bani?" Murmushi Ammi ta yi ta shafa kanta ta ce, "Tubarkalla, a kashe lafiya Du'a." Murmushi ta ma Ammi a hankali cike da so. Ammi ta ce, "To je ki ɓoye a ɗaki." Gyaɗa ma Ammi kai ta yi ta tashi ta yi hanyar stairs ta yi sama abinta ta ijiye. Ji ta yi an buɗe ƙofar ɗakin, da sauri ta juya, Ammi ne ta shigo. Murmushi ta yi ta ce, "Kina ɗaki ma kina yawo da hijabi, cire ki huta." A hankali ta cire hijabin ta ijiye. Ammi ta ɗan saci kallonta ta wuyanta, sannan a hankali ta kalli wayan da ke kan gado ta ce, "Ba ni waya ta Du'a, na yi ɗan waya." Kallon wayan Du'a ta yi, sannan ta juya ta kalli Ammi a hankali ta saukar da kanta ta shiga wasa da yatsunta. Murya can ƙasa ta ce, "Mom, sorry, na fasa miki wayanki, faɗuwa yayi daga hannuwana. Wayan batta ma kawowa." Shiru Ammi ta yi, sai kuma ta ƙaƙalo murmushi ta ce, "Shine kika ƙi yin magana? Shine kike kuma magana haka? Don't worry, an jima zan sa Sharif ya siyo min. Kin sha maganin ki da na haɗa miki?" Gyaɗa ma Ammi kai ta yi ta ce, "Eh, na sha." Murmushi Ammi ta yi ta ce, "To zo ki zauna ki huta abinki, gobe idan na fita mun ta sun tafi asibiti, tunda dai ba sa zuwa da mu, mu kuma sai mu shiga gari ko?" Gyaɗa ma Ammi kai ta yi da sauri tana ɗan murmushi. Ammi ta juya ta tafi. Ta yi hanyar ɗaki Sharif da ke nan saman. Hanyar ɗakin Sharif da ke nan a sama. Sharif na kwance yana waya a yanda ya ga Ammi ta shigo ta faɗa kan kujera da ke ɗakin, ta ɗaura hannuwanta ka idanuwanta tana goge ƙwalla da ya zubo mata. Ya sa da sauri ya ijiye wayan ya tashi ya zauna ya ce, "Ammi, menene?"
Jikin Dad ne ya tashi? Girgiza mai kai tai, ta ma kasa magana sai share kwalla da take yi. Da sauri ya zo gaban kujera da take zaune yana kallon fuskanta ya ce, "Ammi, menene? Why are you kuka?" A hankali ta ce, "Sharif is Asad." Sai kuma ta fashe da kuka. Cikin kuka ta ce, "Na rasa wanda zan sama, Dad ɗinku ba lafiya. Sharif, ya zan yi da Asad ne? Ya zan yi? Wa zan saka a cikin lamuransa? Wani kalan murɗaɗɗen yaro ne shi Asad ɗin nan." A hankali Sharif ya ce, "Ammi, me Asad ɗin ya miki kuma?" Murya can ƙasa Ammi ta ce, "Ina kicin ina aiki, Du'a ta kai masu babanku juice. Wallahi Sharif, ina kicin sai da na ji tsawon da Asad ɗin ya daka ma yarinyar nan. Ya kaɗa ta ɗaki, shine na fito da sauri, ko da na fito na ga shi ma yayi sama, haka yasa ban bi shi ba. Yanzu na shiga ɗakin, kaga yadda wuyan yarinyar nan yayi jajir, abunka da farar fata, waya na ita ma ya fasa. Is Asad beating that girl?" Da sauri Sharif ya kalli Ammi a hankali ya ce, "No Ammi, Asad ba zai daki matar shi ba. Haba, sai ka ce bai da hankali." Shiru Ammi ta ce, "Sharif, ban san wani kalan hali Asad ɗin nan ke da shi ba. Kwanakin baya fa I was so happy dan na ɗauka ma ya fara santa. Wannan da ya fara dukan yarinyar nan, wallahi ba zan yarda ba. Na ma iyayen yarinyar nan alƙawari zan riƙe ta amana. I love Du'a da ba zan taɓa bari ko da ɗan ciki na ne ya ci zalunta ba. Ba ni wayanka ka gani." A hankali Sharif da ke kallonta ya ɗauki wayan shi da ya bari kan gado ya bata. Karɓa ta yi, ta yi dialing namban Asad, ta kira shi ya kai sau biyar amma baya ɗagawa. Za ta ƙara kiran shi na shida ne Sharif ya karɓi wayan ya ce, "Ammi, please let him be. Zai dawo. Shi ma kanshi ya yi zafi ne." Cikin fushi sosai Ammi ta ce, "Ya zo ya bani takardanta, duk da ya riga da ya maida ta bazawara, but that's not the end of life." Wani kalan kallo Sharif ɗin ke mata, ganin ranta a ɓace yasa bai ce mata komai ba. Kawai dai sai haƙuri da ya ci gaba da bata. Wasa wasa har dare yayi, ɗayan daren ma yayi, Asad bai dawo gida ba. Washe gari duk suna zaune a dining wuraren ƙarfe 8 suna breakfast aka buɗe ƙofa aka shigo. Asad ne yana sanye da ƙananuwan kaya na riga da wando na Puma da dark shirt a idanuwan shi. Duk bin shi suka yi da kallo. Dad da ya kasa daurewa ya ce, "Ai da baka dawo ba." Ya tsini fuska ya murya can ƙasa ya ce, "Morning everyone." Sannan ya wuce hanyar ɗakin su. Hankali ya buɗe kofan daidai Du'a na gama packing plate ɗin da datti da ke ɗakin za ta fita, tana sanye da hijabi brown da ya tsaya mata a cinya irin na zaman gidan nan na 'yan mata. Ya yi mata bala'in kyawu. Kallo ɗaya ta mai ta ɗauke kai ta yi kamar ma bata gan shi ba, ta wuce ta gefen shi, ta saka hannuwa ta buɗe ƙofa ta fice abinta. Ya juya yana binta da wani kallo, ƙirjinta na wani irin racing. Ganin ta fita ya sa Dad har wata 'yar ajiyan zuciya ya sauke ce, "Je ki ijiye kwanuka ki zo nan mu yi breakfast." A hankali ta ce, "To Dad." Sannan ta shiga kicin ɗin, ita kuma Ammi ta miƙe tsaye hankali ta yi ɗakin Dad ɗin. Bude ƙofar ɗakin ta a hankali ta shiga tana kallon Asad ɗin da ke warware igiyan takalmin shi. Ganinta ya sa a hankali ya ɗago kanshi yana kallon ta, murya can ƙasa ya ce, "Good morning Amina." Bata kula shi ba. Memo da biron da ta gani akan side bed drawer na Dad ya sa ta yi wajen da saurinta ta ɗauka ta yi ta dawo zuwa gaban Asad ɗin, ta miƙa mai tana kallon shi. Hankali ya saka hannuwan shi ya karɓa yana kallon memo da babu rubutu a cikin sai ce, "Me zan miki Ammi?" A hankali ta ce, "Asad, I think dama ni na saka ka aure Du'a ko? To, ni ɗin ne still dai na baka takardar nan ka rubuta mata sakinta." Wani faɗuwa da gaban shi sai da pen ɗin ma ya suɓuce daga hannuwan shi ya faɗi, bai ma san ya zaro idanuwa ba, but sosai ya zaro ido yake kallon Ammi. Cikin fushi Ammi ta ce, "Let's end this marriage da baka so Asad, duk da ma ka riga da ka mai da 'yar mutane bazawara. Ina da yara mata har su uku, wallahi ba zan taɓa yadda mazajen su su wulaƙanta su suna musguna musu ba, har ya kai ga Asad kana dukan Du'a." Da wani irin sauri ya miƙe tsaye yana kallon Ammi a mamakance. Cikin fushi Ammi ta ce, "Yes, da ni yarinyar nan ta kwana, ƙalau take, ko tabo ɗaya babu a jikinta. Kana shiga ɗakin nan da na shigo wuyanta yayi jazir, ka san shi. Shi farin fata baya ƙarya. Asad, sabida kai baka da kunya, under the same roof da kake da iyayenka zaka bugi matarka? An gaya maka bata da gata ne ko bata da daraja ne? To tana da shi. Asad, wai an yi training ɗinka kuwa? Ka taɓa ganin babanka ya bugan waya? Rubuta mata saki uku right now. Let's end this in peace. Ni da kaina zan samar mata wani miji nagari, wallahi wanda ya fika da komai. Rubuta." Ta tsuguna tana ɗaukan biro ta miƙa mai, kasa miƙa hannuwa ya karɓa. Cikin fushi ta ce, "Asad, wallahi zan mummunan saɓa maka. Na ce ka amsa ka rubuta mata. Amsa.
Lips ɗin shi rawa suka fara sosai yana kallon Ammi, ƙirjin shi na wani irin beating way too fast. Ya rabu da Du'a. Shi kanshi ya san ba zai iya ƙara awanni 24 yana numfashi ba, then he will die. Write it down, na ce Asad. Bakin shi na rawa sosai ya ce, "Ammi, Ammi, I love Du'a." Yana magana sai ga hawaye shar ya fito daga idanuwan shi. Da wani irin sauri ya ɗauke kanshi, ya kai hannuwan shi ya goge hawayen da sauri. Wani irin sanyi jikin Ammi, a hankali ta saka hannuwanta kan nashi ta ce, "Asad." Murya can ƙasa ya ce, "Na'am Ammi." Ba tare da ya juyo ya kalle ta ba, hannunta ta saka ta kama haɓar shi, ta juyo da fuskan shi ta ce, "Look up, kalle ni nan." Juyo da fuskan shi yayi ya kalle ta a hankali, idanuwan shi sun yi jajir. Idanuwanta ta saka ta karɓe takardan da ta ijiye gefe, sannan a hankali, while looking at him, ta ce, "Asad, idan kana son yarinyar nan this much, me yasa ma kake treating nata haka? Eh, haba, fi sabilillahi, dubi wuyanta fa. Asad, yarinyar nan matar ka ce, duk duniya babu wanda ya san sirrinka a yau kamar ita. Asad, amana mahaifiyar yarinyar nan suka baka." Sosai Ammi ta mai faɗa sosai na ratsa jiki, sannan hankali ta ce, "Tashi ka je ka bata haƙuri." Tashi a hankali sannan ya wuce ya fita daga ɗakin. Ammi na bin shi da wani kallo. Fitowa ya duk da su Dad ma suka bi shi da kallo. Du'a da ta fito daga kicin riƙe da cup na juice Dad ya aike ta ya kalla. A hankali kamar ma an sa shi dole yi magana ya ce, "Kawo min wayan Ammi da ya fashe Du'a. Ina waje." Yana magana ya juya ya fita. Ba ma Dad ɗin juice ɗin yayi ya karɓa yana mata wani murmushi ya ce, "Yauwa yar albarka, je ɗauko wayan Ammi ki kai mai kafin nan ya miki wani masifan, ki kai min ki dawo nan. Yau har da ke za ki raka mu asibiti ki ga gari ko?" Gyaɗa mai kai kawai ta yi tana murmushi, sannan ta wuce sama tana shiga ɗakin Ammi ta ɗauko wayanta ta sauko ƙasa. Ammi da ke fitowa daga ɗakin Dad ta kalla ta ce, "Ammi, ya Asad ya ce na kai mai waya." Murmushi Ammi ta ce, "To kai mai ki zo, sai ki zo mu shirya tunda dai sun ce da mu za su je asibiti." Da sauri ta ce to, ta yi waje. Dad na binta da kallo yanda bayan take juyawa ta cikin hijabi, tun da suka zo sai yau ne ma take fita waje. Wani irin sanyi ta ji dan garin bala'in sanyi, ta tsaya tana kalle-kalle dan ma bata gan shi ba. Gani ta an buɗe wani ƙofar mota, da sauri ta har da ɗan gudu-gudu saboda ta yi takamaiman ta koma ciki ta ji ɗumi, ta gaji da waje. Tana zuwa wajen motan ta leƙa ta ga yana ɓangaren tuƙi. Miƙa mai wayan ta yi ba tare da ta kalle shi ba. Ya ce, "Come inside, I wanna talk to you." Dan jim ta yi tana kallon shi, sai kawai dai ta shiga motan ba tare da ta rufe ƙofa ba. Kallon ƙofan ya ce, "Shut the door, akwai sanyi." Ba ta yi masa musu ba, ta ja ƙofa ta rufe don ita kanta wani sanyi ta ji yana shiganta tun daga kan ƙafafuwanta. Tana kulle ƙofa kawai da ya danna lock ya tada mota. Da wani irin sauri ta kalle shi kafin ma ta ce wani abu ya yi reverse ɗin motan ya danna uban hon aka buɗe gate ɗin kawai da ya fice da ita. Kallon shi ta yi da sauri tana ƙoƙarin buɗe motan ta kasa, cikin fushi ta ce, "Ina za ka kai ni?" Ba tare da ya kalle ta ba ce, "Inda zan je ne getting rid of all abubuwan da ya shiga kanki da yake sa ki ji kike ji you can talk to me anyhow." Wani irin faɗuwa gaban ta ya shiga yi, amma ta daure ta ce, "Ka komar da ni gida, wallahi in ba haka ba sai na faɗa masu Ammi da Dad." Ba tare da ya kalle ta ba, murya can ƙasa, hankalin shi na kan uban hararan gudun da yake yi akan titi, ya ce, "Yes, you can tell them mijinki ya miki abin da ya fi haka. Automatic reverse na ladabi da biyayyanki yake son ya koyar da ke." Wani kalan faɗuwa da gaban da ke yi yasa ta ma kasa ƙara yin magana don tana buɗe baki fashewa da kuka za ta yi, saboda yadda ya bala'in ba ta tsoro, idanuwan shi sun yi bala'in ja kamar ma wanda ya kuka. Ya yi tafiya na kusan awa guda da ita sannan ya kawo wani gida a nan cikin wannan ranch. Wood house ɗaya da ya bala'in haɗuwa. Yana kashe motan wani ba tare ma da ya fito ba yana murmushi, hakan yasa ya kashe motan ya fito shi ma yana murmushi. Rungume juna suka yi sannan suka saki juna, ya bashi key ya ce, "Let me be on my way." Murmushi Asad ɗin ya mai ya wuce ya shiga motar shi ya bar wajen. Karasawa side ɗin Asad ɗin ya buɗe motar yana kallon yadda ta yi zuru-zuru. Fuskar shi babu alaman wasa ya ce, "Come out." Maƙe mai kafaɗa ta ce, "Ba zan fito ba, ni kuma ka maida ni gida wallahi in ba haka ba." Wani irin shiru ta yi ganin ya wani ɗauko ta ya kawo fuskan shi saitin nata yana kallon ta ya ce, "In ba haka ba mai zaki? The only thing da zaki iya yi da ni is just to enjoy this my anaconda a nan dan na ji har mahaifanki take taɓowa. Dan na ji har mahaifanki take taɓowa, small girl with the smallest pussy. Ban ga abin da zai hana ni maganin rashin kunyan da kika min nan ba."
Hawayen da take riƙewa kawai da ya sauko sharaf. Dan murmushi ya ce, "No, I thought kin daina kuka. Why are you doing it now? Hold those tears, 'cause yanzu nan ma zan saka ki mai dalili. Come here." Maƙe mai kafaɗa ta yi ta ce, "Ni ba zane ba." Kawai dai gani ta ya ja kafanta ta taho kawai ya ɗauke ta tana ihu, ya mai da ƙofan motan ya rufe, ya yi cikin gidan da ita. Ga gidan kaɗai ne a wajen, sai dokuna da ke ɓangaren su can bayan gida. Buɗe gidan ya yi da key ya shiga ciki, ita duk tana ma ihu. Falon duhu, babu haske sosai da yake duk curtains ne a wajen, amma yana iya ganin tana ganin shi. Sauke ta yi a nan ya juya yana rufe kofan back da key. Fashewa ta yi da kuka sosai, ta tsaya a gefen shi tana bubbuga kafa, ta ce, "Wallahi ka buɗe kofan nan na fita na koma gida." Mai da key ya yi aljihunsa, sannan ya wani fisgo ta yana yaye hijabin ta, ya manna ta a bango, ya wani cafko nonuwanta ta saman riga ya matse da ƙarfi, ya sa ta yi ƙara. Ya asa zafi. A hankali wani kalan matse ta bango, ya kai hannuwan shi ta bayan riganta, ya ja zip ɗin ƙasa, yana nishi yana doka pass pass, ya ce, "I've been missing you, baby." Matse bayanta ta yi a jikin bango ta hana shi ja mata zip ɗin, ta ce, "Wallahi ba za ka min komai ba, na gaya maka ka rabu da ni." Cikin wani kalan murya ya ce, "Idan ban ci ki yau ba, I'm sure zan iya mutuwa. The last time we had sex tun a Najeriya ban yi ƙoƙari ba." Ya yi magana trying to grab her lips. Kau da kanta ta yi, ko ina na jikinta na rawa, ta ce, "I don't love you. I don't love you. Ka daina taɓa ni." Ta yi maganan tana kaɓar da hannuwan shi, ganin tana ɓata mai lokaci kamar ma zai mutu yake ji yasa kawai dai ya wani kalan juya ta ta yi facing bango, ta manna ya manna ta a bango da kyau, ko motsi ma ta kasa yi. Riganta sama ya ja, ya saka hannuwan shi ya matsar da pant ɗinta gefe. Jikin shi na wani irin mahaukacin bari yake. Ya kai akalla ba a ƙasar ba, a lalace zai iya cewa, kamar yadda ya haike mata kamar ya shekara bai komai da ita ba. Zip ɗin wandon shi kawai ya ja ƙasa, ya ja wandon shi ƙasa, ya ciro abun nan nashi, ya taho ya wani soka mata shi yana ƙoƙarin shiga da ƙyar. Wani wawan ihu ta jin zafi don har ta koma ta fara fashewa da wani sabon kuka, ta ce, "Ya Asad, naji, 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 to ka yi haƙuri, wallahi ba zan, dan Allah ka daina da wallahi sosai." Cikin wani kalan murya yana tura ya ce, "Is because your hole is way too, too, too tight and super sweet. Du'a a zan mutu. I've been missing you, baby." Ya yi magana yana jawo ta waje, sannan da ƙarfi da shiga yake shiga ciki. Wani kalan ƙanƙame ta yayi, ya kai fuskan shi saitin nata, murya can ƙasa ya kira sunanta, "Du'a." Hankali ta buɗe idanuwanta da suka yi ƙanƙance ta kalle shi, shi ma ya buɗe yana kallon ta. Murya can ƙasa ya ce, "I love you, Du'a Muhammad. Du'a Muhammad." Tura dick ɗin shi can ciki yana wani kallon matse gaban shi akan duwawunta yana kallon ƙwayar idanuwanta. Lumshe idanuwa ya buɗe su ya ɗaura a kanta, murya can ciki da bata fita da ya ce, "I love you. I may not love you the way you want, but I love you, Du'a." Wani irin ƙanƙame ta yi, daɗi na neman fasa mai kai, dan yau ya ji tafi ko da yaushe ma daɗi. Ko dan ya daɗe bai komai da ita ba ne oho, amma abin da yake ji sa ya ji kamar ma ya kurma ihu kawai. Dan buɗe idanuwan shi yayi kaɗan, murya can ƙasa ya ce, "Please love me back 'cause." Kasa ƙarasa magana yayi yana wani tsotsan leɓɓan shi saboda inda ya ji crowns ɗin shi na taɓawa. Ya yi wani irin gasping breath, ya kawo bakin shi dab da nata, murya can ƙasa ya ce, "Baby, zan haukace. Oh my God, your pussy is bomb. Ah, wayyo zan mutu. Du'a, gabanki is sweet girl. Oh wa ah." Kawai da ya ɓare baki ya zo yana yi da sauri da sauri, sai kawai da ta je yana sauke ijiyan zuciya kamar ma mai kuka. Da ƙyar ta iya buɗe idanuwanta ta kalle shi. Hawaye ta gani akan idanuwan shi yana wani kalan tsukewa da lashe baki kamar ma zai soma kwasowa a wajen. Nishi kawai da take tana sauke ijiyan zuciya, kafafuwanta na rawa ɓarɓar don wani kalan daɗi take ji, barin ma idan yana yi da sauri saurin nan yana ihu sai ta dinga jin jikinta na kyarma. Hakan yasa ta ƙara buɗe mai kafa da kyau. Ita tunda take ma bata taɓa sanin Asad na da magana ba sai da suka fara sex, amma yau maganan da yake ya ɓaci kamar ma wanda hauka ya kama shi. Ko dan saboda inda suke babu mutane ne shi yasa ma yake uban ihu haka da kuka. Oh to, ko dai maganin da grandma ta faɗi mata nan cewa sai Asad ɗin ya koka, dan gashi nan kokawa kuma yake. Jin kafafuwanta sun tsage yasa ta yi baya da wani irin sauri ya taro ta zuwa jikin shi. Riganta ya cire, ya ja brazier ta ya cire ya yar, sannan ya ɗaura ta kan kujera three seater yana juyar da ita ya ce, "Let me ride you like a bike." Kawai dai ya wani danna ta ciki a tare daga shi har ita suka yi ihu. Yanda ya sa yi goho haka sosai ya saka ta ji kamar ma mahaifanta yake ci. Hakan ya fara mata ma zafi, ta fara ture shi amma riƙe ta gam gam yadda ba za ta iya komai ba. Wani kamar ma bunsuru ya shiga yi da ƙarfi ƙarfi, tun tana jin daɗi ta zo zafi take ji yanzu. Asad fucking her like a goat. A falon nan sai da magari ya soma duhu ya barta, ko yatsa ba ta iya ɗagawa, tsabagen ta sha azaba. Ɗaukan ta yi a sama ya sama ya da ita zuwa ɗaki, wanka ya shiga da ita suka yi tare yana wasa da nonuwanta. Sannan ya fito suka yi sallah ya barta a wajen ya fita, sai gashi ya dawo da abinci, roasted chicken da rice da kuma ma milk milk. Ta sha dai kawai dai da roasted chicken ɗin shi ma kaɗan. Shi kuma ya ɗan ci sosai kamar ma baya cin abinci kwanan nan, sai wani ma nan da nan yake da ita. Sannan suka yi sallan isha'i, daga nan kuma ya ɗaura daga inda ya tsaya kamar ma ta zama abinci. Ya ma manta ma da uban shi ma babu lafiya a yanda yake cin tabbata ma ba ta ma jin ma wannan yayi niyan komawa gida a yau. Duk suna zaune a falo suka ji wani irin dannawan, wani irin ƙwarewa da ke shan juice yayi. Da sauri Ammi ta saka hannu ta karɓi cup ɗin ta ce, "Sannu sannu." Bai ma bi ta kan tarin da take ba, ya juya da sauri yana kallon kofan da Du'a ta bari a buɗe, ya ce, "Asad ne ya ɗauki yarinyar nan ya fita." Doktan shi da ke gefen shi yana shan shayi ya ce, "Shi ne." Wani irin abu daɗin ya ji ya zo mai wuya, cikin fushi ya kalli Ammi ya ce, "Wai Zainabu, ɗanki ya san ƙafata ta yi paralyze kuwa? Dan na ga fa ba ta rashin lafiya na yake ba, ta cin mace yake." A mugun kunyace Ammi ganin ba su kaɗai ne a wajen ba har da doktan shi ta ce, "A'udhu billahi Alhaji, wannan wace irin magana ce haka?" Cikin mugun bala'i da fitinannen kishi ta ce, "Don't tell me wannan wace irin magana ce. Ba asibiti zamu ba this morning? Da ya kai ni asibiti gwara ma ya ɗauki matar shi ya kai ta inda zai je ci ta ko?" Wani irin ɓaci ran Ammi cikin fushi ta ce, "Wai don Allah wannan wani kalan magana ne kake haka kamar ma yaro eh? Ko ma abin da ka ce ya je laifi ne yayi eh? Kai ma ka san mun shiga haƙƙin shi da yawa saboda aure fa. Bai gama amarci ba fa ya zo kula da kai, kuma ma baka bashi sarari ya ɗan gana da matar shi ba. Ko ma ina ma za shi ya je, please let that poor boy be. Sharif is here. Ai kuma me kake so ma zai iya yi maka." Ammi ta yi magana tana tafiya sama abunta. Cikin masifa da ya yana gaya mata magana haka, "Wallahi zan faffalla mata mari." Ya yi magana yana ƙoƙarin tashi daga keken, da sauri dakta ya riƙe shi ya ce, "Dan Allah calm down, maybe ma ba wani waje suka je ba." Wani kallo daɗin ya mai ya ce, "Dube ni nan doctor, ni fa na haifi Asad, jini na ne ke yawo a jikin shi. Na rantse maka da girman Allah ko yaya Asad ya keɓe da yarinyar nan wallahi sai ya ci ta, barin ma wannan da ya yan kwanakin nan bai ci ta ba." Hannu dakta ya ɗaura kan bakin dad, ganin idanun shi sun juya tsabagen kishi ya ce, "Kai kai shiru to, yanzu dai mu tafi asibitin karɓar result." Kabar da hannuwan shi daɗin ya ce, "Ba za ni ba." Ya shiga bambami yana kallon ƙofa every minute. Dakta gajiya ya yi shiru kawai da yana kallon dad, wato ko asiri Du'a ta mai sai haka. He is completely obsessed da yarinyar da bata ma ta san yana yi ba. Wai matar ɗanka fa ka dage kana so, ka kuma kasa ka kasa ka tsare, kana son ma ka hana ɗanka kusantar ta. Wannan ɗan nashi ma ai da bai da kunya ko da ya gagare shi, gashi nan ma ba duk da uban nashi ma ba lafiya yake da shi ba, hakan ba yana shi ɗaukan matar shi a gaban uban kowa ba ya tafi da ita ya je zai ci kayan shi. Tabe baki yayi. To Allah ya kyauta. Duka duka nan wurin zamu dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance wanda tare suke da wanda a ya wuce ɗin. Ai, da wanda zai biyo baya ɗin.